Entertainment ya shirya. Tattaunawa yake yi. Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai taken Turakar Hindu. Shiri ne da a koyaushe kun san yakan zaƙulo muku fitattun mata da suka yi fice a arewacin Najeriya, kama daga ɓangaren siyasa, kasuwanci da waɗanda suke ba da gudunmawa akan al'amuran yau da kullum. A yau shirin Turakar Hindu, kullum kun san ina gaya muku, duk inda kuka ga Turakar Hindu sun shiga, to ku tabbatar eh da gasken ne wacce ta ansa sunanta ce a arewa Turakar Hindu take ziyartar ta. A yau shirin Turakar Hindu, to bari dai in kun san ana ɗin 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 ɗin, to yau muna gidan uwarmu, uwar duk wata 'yar arewa 'yar jarida. To bari dai na ba ku satar ansa, in ba za ku iya gane sunan ba, ku ɗan bani ɗan tukwici, in na je na sha ruwa na dawo da 'yar alawa sai in gabatar muku da baƙuwarmu ta yau.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, kamar yadda na gaya muku, wato tana ɗaya daga cikin waɗanda muke alfahari da su a arewacin Najeriya, waɗanda kusan a gurinsu suka zama mana allon kwaikwayo, muke koyi da su, muke ɗan neman albarkarsu a irin ɗan wannan mu ma ɗan tattaunawa da muke yi, domin in ba da albarkarsu ba mun san ba inda za mu kai. Kusan tana ɗaya daga cikin matan da muke alfahari da su a arewa wanda suka kai ƙololuwa a harkar jarida. Ba kowa ba ce illa, har yanzu ba ku bani komai ba, wato Hajiya Fatima Abbas Hassan.
Ga su matan gwamnoni na Arewa. Kamfanin
Salamu alaikum wa rahmatullah ma, barkanmu da kasancewa tare da ke a cikin shirinmu mai taken Turakar Hindu. Da ni da masu kallo da sauraro za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihin rayuwarki. Shin wace ce ma Hajiya Fatima Abbas? Ta ya aka taso, aka yi makaranta, aka yi gwagwarmaya? Ta ya aka fara aikin jarida? Kuma wane irin ƙalubale aka samu a cikin aikin?
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar dai yadda kuka ji, sunana Fatima Abbas Hassan. An haife ni ne a shekara 1966 a Kano. Duk da dai mahaifina da mahaifiyata ba 'yan Kano ba ne, zama ya kai su Kano, Katsinawa ne. Saboda haka ni Bakatsiniya ce. Amma an haife ni a Kano kuma na girma, na yi makaranta a Kano, na girma a Kano har Allah ya sa na auri ɗan Kano. Na yi primary school ne a nan Fagge Primary School. Sai na je secondary school Queen's College Lagos. A lokacin in an yi jarabawa ana ɗaukan wanda suka yi fi ƙoƙari, maybe the first 10, sai a ce ana kai su abin da ake cewa federal government schools. To Queen's College da King's College Lagos na su ne a sama akan Federal Government College, sai kuma su Federal Government College Lagos, Kano, kowace jiha.
Su Minjibir.
Saboda a lokacin ana so a haɗa kan 'yan Najeriya ko daga ina ka fito. To sai Allah ya na samu na ci jarrabawa, aka tura ni Queen's College Lagos. Na je na fara, na yi shekara 3 a Lagos. Rashin lafiya da dai abin nan yasa aka dawo da ni Kano. Da aka dawo da ni, aka dawo da ni GGC Dala. So mu 'yan doga ne. To a nan na gama karatun secondary ɗina, kuma Allah ya sa na samu sa'a na shiga university ɗin nan ta Arewa wadda ta fi kowa ya sani a Arewa, wato Ahmadu Bello University Zaria. To a nan na karanta English language. Bayan nan da na yi graduating na je bautar ƙasa a Bauchi. Daga nan na fara aiki a NTA. To Allah ya sani, tun da na shiga university ni a ra'ayina na so in karanta law. Ina matuƙar sha'awar aikin lauyoyi. Ba don komi ba saboda yadda suke Kare hakkin musamman masu ƙarfi ko kuma wanda aka cuta.
Marasa galihu.
To amma Yawwa, to.
Less privilege kenan.
Yawwa, to kana naka Allah na nashi, kuma yin Allah shi ne daidai. Sai gani na tashi da aikin jarida. Na tuna farkon lokacin da akwai yayata wadda nake hannunta a Bauchi. Tana aiki a NTA, ita ce manager admin. To tun lokacin ma shi GM ɗin da ya gani ya ce, a'a, to in dai har ina da sha'awa, why not in zo kawai in fara aiki? Na ce a'a, ni ba na so, ba na ra'ayin aiki a talabijin.
Allahu akbar.
Aka sa Ashe nan ne abin nan ɗina.
Sai nan ne hanyar take.
Bayan kwana kaɗan sai aka sa announcement, duk mai buƙatar aiki ya yi applying. Mutane suka applying da yawa, wurin 200 da wani abu. Aka zo aka tace, aka gayyaci wurin 150 su zo interview. Sai gani a cikinsu. Shi mijin yayar tawa ya bani shawara, ya ce kin ga ba haka ake yi ba. In mutum yana neman aiki, duk abin da ya samu sai ya Sai ya apply.
fara da shi.
Baka san wanne ne rabanka ba. Kuma idan ka samu ɗaya, biyu, uku, sai ka zaɓi wanda ka fi so a ciki. Sai na ce to shikenan, na yadda. Sai na applying kamar da wasa. Sai aka kira ni interview. A cikin waɗannan mutane 150 ɗin, mu biyu rak aka ɗauka. Ni mace, ɗayan kuma namiji. Yanda aka yi na fara aikin NTA kenan, ba zato ba tsammani. To tafiya ta yi tafiya, a hankali a hankali sai na ga abubuwan da ake yi suna bani sha'awa ƙwarai da gaske. Musamman yanda za ka je ka yi bincike akan wani abin da aka yi ba daidai ba, yanda za ka ga abin da ake yi da ya kamata a gyara shi, yanda mutane suke koke akan wani tsari na gwamnati wanda ya kamata a bayyana shi, yadda ita gwamnatin kanta za ta gyara a kai. So waɗannan abubuwan suka rinka bani sha'awa. Shikenan, cikin ikon Allah sai aka tura ni NTA TV College a Jos. Shine farkon aiki na jarida dai ko kuma training na jarida da na samu, saboda ni English na karanta. So da na je, cikin ikon Allah muka yi course na sati 8. A ƙarshe aka rubuta rahoto aka bani, na dawo da shi NTA. Aka ce a to ai shikenan, tunda wannan rahoton da aka an nuna cewa ina da ƙwazo kuma ina da son in sani, son yin bincike, saboda haka a maida ni newsroom. Da ina programs. Na fara ne a matsayin continuity announcer. Mu ne na farko da aka ɗauka graduates as continuity announcers. Da ko in kin gama secondary school za a iya baki. Sai suka zauna suka yi nazari, suka ce a'a, to ai suna son a ɗaga martabar NTA. Saboda haka za a yanke, in ba ka da digiri ba za a ɗauke ka ba. So mu ne na farko da aka ɗauka. So bayan na dawo sai aka mai da ni newsroom. Sai na fara karanta news, ina reporting. Haka dai, haka dai, haka dai, tafiya ta yi tafiya. To cikin ikon Allah ashe zan dawo Abuja. Dan ina nan sai na haɗu da mai gidana, muka shirya aure, muka yi aure. Shi kuma a Abuja yake, so dole na dawo Abuja.
Kin yi hira da mutane manya-manya.
Na'am.
Kuma kin samu dama kin riƙe, ke ce shugabar current affairs ta NTA.
Haka.
Kuma shin a cikin wannan hirarrakin da kike yi da manya domin samun nasara a Najeriya gabaki ɗaya da kuma wannan department da kika riƙe, akan ce wai harkar labarai ya fi wahala. Wasu kuma suna ganin kamar tattaunawan nan da manya a ciki, shin wai ya abin yake? Wanne ne ya fi miki daɗi?
To, tattaunawa da manya da mutane gaba ɗaya shi ma wani fanni ne da dole mutum sai ya samu ƙwarewa. Ba ko da yaushe ba ne za ka yi wa mutum tambaya baka amsa, tsakanin shi da Allah. Wani za ka haɗu da shi na ɗaiɗai ma yana tsoron kamera ɗin. Saboda haka ba zai sake jiki da ke ba, balle har abin da ya tambaye ki, kika tambaye shi ya baki amsa. So sai kin san hanyar da za ki bi ki kwantar mishi da hankali.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. In yanzu kuka yi katarin kallon shirin Turakar Hindu, wato muna tattaunawa ne da 'yar gwagwarmayan nan, 'yar jarida, uwa maba da mama ga duk wani ɗan jarida da yake alfahari ɗan arewa, Cewa don kusan in ce mu ta wakilta, ta fito da mu, ta fito da darajar arewacin Najeriya a wannan matsayi da ta taka. Bari mu sake koma, na san da yawa 'yan jarida za ku ilimantu kuma za ku ƙaru da irin gwagwarmayar da ta yi. Salamu alaikum, mun dawo ma daga hutun takaitaccen lokaci. A kafin mu tafi hutu na tambaye ki cewa kin riƙe SA lokacin 2011 zuwa 2015 on media, abin nan a presidency, daga nan kuma kin yi aiki da matar mataimakin shugaban ƙasa. Shin ya rayuwa za ki kwatanta aikin nan gurin da lokacin kuma da kina gidan talabishin? Me bambancin aikin wannan gurin da kuma na gidan TV?
To, alhamdulillahi, gaskiya ne na yi aiki a presidency 2021 zuwa 2025. To, aiki da 'yan siyasa daban yake da ake aikin NTA, aikin kowa da kowa ne. Wannan kuma za ka yi aiki wa mutum ɗaya. Ana so duk wani abu da ta yi a yaɗa shi, a yaɗa irin aikin da take yi da kuma a creating wani positive image nata.
Ai, akwai wahala.
To, kaga wahala ne da shi. Sannan kuma aiki da 'yan siyasa wato aiki ne daban, saboda abin da ra'ayinsu, abin da suke so shine daidai. Ko ba daidai ba ne ba, baka da yadda ka iya. Eh, sai dai ka aiki da wannan. In sun ce wannan fari ne, to ya zama fari, ya zama fari kawai. Duk yadda zaki ki mai da shi fari, dole aiki wannan aikin ki ne. Su ba ruwansu.
In ma baki ne ake son ki mai da shi fari.
In ma baki Dole ki mai da shi fari. Sai kin san hanyar da kika bi kika kuma kika convincing mutane haka ne. To, shi haka ake yan jarida, ra'ayinsu da kuma har mood ɗinsu ma wani lokaci shi yake dictating ya za a yi aikin. To, in ko kana NTA, duk da yake NTA abin nan, jarida, talabijin gwamnati ne. Saboda haka ba yanda za a yi kai wani abu wanda zai bambanta da ra'ayin gwamnati, saboda kai aikinka shine ka tabbatar cewa mutane ka yaɗa irin aikin da take yi da kuma irin project ɗin da suke, saboda mutane ma su Su ƙaru da abin.
da gwamnati ƙaru da abu. Haka ne.
In baka sani ba, ba yadda za a yi ka ƙaru da shi.
Ko da akwai wani abu da ake ƙalubalantar gwamnati akai, baka isa ka saka shi a NTA.
Za ka iya saka shi, amma akwai yadda za ka iya saka shi.
Haka ne.
Kamar yadda ake gaya mana a koda yaushe, national interest.
Haka ne.
Interest ɗin kowa da kowa, interest ɗin ƙasa ya fi interest ɗin mutum ɗaya.
Gaskiya ne.
To, aikin kuma da na yi a Villa, interest ɗin mutum ɗaya ne ya fi interest ɗin ƙasa. Saboda wannan mutumin shi zaka duk abin da ta yi da wanda ba ta yi ba,
Duk sai ka haɗa dai Haɗa yadda dai za a daɗa fito da
ka san yadda. To, alhamdulillahi, ita matan mataimakin shugaban ƙasa a lokacin, Amina Namadi Sambo, tana da wani NGO da take promoting, IKEA sunan shi. Tana yin programs wanda yake taɓa rayuwar mata nakasassu da kuma marayu. Tana ƙoƙari sosai a lokacin daga cewa ta canza musu rayuwa. To, kin ga wannan ya kusan zama iri ɗaya da abin da NTA suke, tunda rayuwar mutane ake so a inganta.
Gaskiya ne.
To, ta tashi haikan tana yi, ana abubuwa da yawa, ana ba su training, ana musu tallafi da jari da musu yi abin nan. Don a lokacin ta samu dama da ta shiga lungu-lungu, sako-sako, kuma ta ga yanda mata suke shan wahala, rashin ilimi da rashin kuma abin yi. So shine ta tashi haikan tana yi. So muna da abubuwa da yawa a lokacin da muke yi kuma muke bayyana wa jama'a domin su gane, sannan kuma su yi amfani da shi. Akwai aikin ido da ake yi wanda aka rinka yin shi kowace shekara. Mutane suna zuwa daga Saudiya, tare da su ake yi, ana wa mutane free eye surgery, a ba su glasses da sauransu. Taimakawa, taimako dai da fanni daban-daban ana yi.
Kin yi tafiye-tafiye, kin yi gwagwarmaya akan harkar kasuwancin mata. Shin ya kike gani, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu? Kuma wani irin shawarwari zaki ba wa mata akan yanzu kamar ni ina son in fara kasuwanci, ta ya zan fara? Kusan za ki ga muna da ƙalubale da yawa a arewacin Najeriya. Wasu za ki ga suna cewa 10,000 ce da ni, to me zan siyar? Ko 20,000 ce da ni. To, iliminki da gogewarki da kuma irin gwagwarmaya da kika yi a kan harkar kasuwanci, Ta wane irin hanya kike ganin za ki taimaka wa mata, ki ba su wannan ilimin, ko da na minti 2 ne, ki gaya musu yadda za su samu su taimaki rayuwarsu su ma domin su inganta rayuwarsu, musamman irin wannan yanayi da ake ciki?
To, alhamdulillahi, mata dai kamar maza su ma suna da gudunmuwa da za su taimaka wa al'umma kuma da za su taimaka wa iyalinsu. So na farko ina kira ga dukkan maza da kuma mutane gaba ɗaya su rinka ba su goyon baya. Suna buƙatar wannan fahimtar da kuma goyon baya da kuma dama su yi duk abin da ransu ya raya musu. Kowa akwai abin da ya ƙware a kai. Kuma sai ka gwada za ka sani. In ba ka gwada ba, ba za ka sani ba. Masu kasuwanci mata da yawa suna kasuwanci, kuma kasuwanci ana yin shi a level daban-daban daban-daban. Ba sai na yi kasuwanci irin na Dangote ba. Yar gyaɗa ta, yar aya, yar kuka, daddawa za ka siyar. Packaging. Akwai abin da ke cewa packaging, yanda za ki naɗe abu za ki, zai ba mutane sha'awa, ki inganta shi.
Wasu kuli sai ki ga yanda suka yi Zai baki sha'awa.
Sai a sai naki ba Kwarai da gaske. Ina da ƙawa, mun yi makaranta da ita har university, graduate ce. Amma yanzu tana yin packaging ɗin kuli-kuli, ana sai da shi har fita waje ana yi da shi. So na farko, ka san me kake so ka yi. Na biyu, ka zama committed. Ka zama serious. Shi ko me ka sa a gabanka, yana buƙatar, yawa, ka jajirce, yana buƙatar lokacinka, yana buƙatar energy ɗinka, kuma yana buƙatar hankalinka.
Ka jajirce. Ka tsaya da hankalinka cak, ka gane ma me ka iya kuma me za ka
Yawwa. Shi kuma business, ko 10,000 gare ki, za ki iya fara business. Akwai abin da za ki iya siya ki juya shi. Shi ne business, juyawa. Na siya abin 10,000, na sai da shi 12,000. Na ci ribar ₦2. Ya ishe ni. Idan na ƙara, na rinƙa yi a hankali a hankali. An ce, me ake cewa, da kaɗan.
Motsi ya fi laɓewa.
To, Da kaɗan ake samun da yawa.
In ji Hausawa. Gaskiya ne.
Shi ma Dangote da haka ya fara.
Haka ne.
So idan ka dage ka zama committed, kuma baka sa shiririta a ciki ba.
Haka ne.
Sannan akwai abin da ake cewa keeping accounts. Shi kuɗi yana da wani abin da ba wuya, ba a iya tara kuɗi.
Gaskiya ne.
Musamman in kai almubazzari ne.
Gaskiya ne.
Dole sai kana yi kana kirgawa. To, kaza.
Yau zan
Ina jin yunwa, yau ina jin yunwa, ina son in ci gyaɗan nan. Ni nake siyarwa. Ai ba sa gaba zan yi in ta ci ba kullum.
Gaskiya ne. Wani sai ki ga yana A gaba yana ta ɗirka abinsa.
Jari zai ɓata, za a neme shi a rasa. Zan ɗauki gyaɗa, ana sai da ita 500, to ga 500 na aji na ɗauka. Ka raya wannan business ɗin. Amma the moment ka rinka ɗauka baka bayarwa, wata rana sai
ka nemi gyaɗa ka rasa, babu.
So da yawa mutane haka suke yi, sai ka ga jarin ya a rushe, ta rasa ma ya aka yi, me aka yi da shi. Sai a ce kuma a sake, "Jari na ya ƙare, da Allah a bani jari," a yi gobe ma a sake. Ba discipline.
Ma bari in ɗan dawo da ke baya, shin ya za ki kwatanta aikin gidan talabijin lokacin kina Bauchi da kuma NTA ta tarayya? Shin menene bambanci? Sannan kuma lokacin da kika yi makaranta a Lagos, kin shiga cikin ƙabilu kala-kala, kuma sai kika dawo arewa, cikin 'yan uwa 'yan arewa. Shin ya za ki kwatanta ilimin can na kudu da namu nan arewacin Najeriya?
To, aikin NTA dai a state da kuma national yana da bambanci. Aikin state aiki ne mai wahala, kamar wani training ground ne. Ba abin da ba za ka yi ba a lokacin. Kuma a lokacin muna yi ne muna ƙoƙarin mu ƙware, saboda sai ka ƙware za a hango ka a national, har a ɗauko ka. Na yi aiki a NTA Bauchi, sannan na zo na yi aiki a NTA Abuja kafin na zo headquarters. So a lokacin ƙwarewa, wanda ya ƙware shi ne yake zuwa headquarters. So kamar stage stage ne, eh.
Akwai ƙwarewa.
Ɗan muddin ka kai wannan stage kai kanka ka
Dan mu in kina san muke kamewa kam, muna cewa kai, kamar zubo miki turanci ake.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, masha Allah.
To a lokacin a state ba abin da mutum bai yi ba. Duk cikin training din ba abin da na yi continuity announcer, na yi presenter na children's program, na yi news, na yi reporting, na yi abin nan documentaries, ba abin da ba za ka yi ba abin nan din. Kana ta ƙoƙarin ka
kware. Shafa min kaina ni ma in sake samun albarka.
Allah. To haka muke yi har a zo National level. Ba za a taɓa ɗaukar ma'aikaci sabo ba a kai shi national. A lokacin da muke aiki.
Sai ka kai ƙololuwa.
Sai ka yi wannan training ɗin, ka ƙware, an hango ka, an zaƙulo ka daga inda kake. A wannan ta iya, to bari a kawo ta.
Haka ne.
To haka ake yi.
Haka ne.
To tambayar ki kuma ta biyu, batun ingancin ilimin can da nan.
Karatu, bambanci. can kudu Arewa.
Gaskiya akwai bambanci. Kin san su sun fi mu sanin mahimmancin ilimi. Sannan kuma sun fi bashi mahimmancin da ya cancanta. In terms of quality, malamai da kuma ainihin ma ɗaliban. Saboda yadda environment ɗin makarantar yake zai sa ki ala tilas ki zama serious. To akwai wannan bambancin da irin makarantun.
Kuma kaman kana ganin ka taho daga wani gari, dole ka Abin da ya kawo ka.
Dole abin da ya kawo ka kenan. To a nan in ana yi ma, in aka ce baka gane ba, sai ki ga an miki da Hausa.
Gaskiya ne.
Can kuma ba ma a yin wani yare.
Ba zai yi ba. Ba Hausan ma.
Duk wanda ma yayi wani yare ba Turanci ba, akwai abin da ake sai an ci ka tara. Saboda haka muna classes ba abin da muke yi sai Turanci. In ka koma hostel ne a ɓoye, za ku iya yi tsakanin ku juna.
Hira da kai da ɗan uwanka 'yan arewa.
To kin ga yanayin ba ɗaya ba ne. To wannan ya sa dole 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 mutum ya ji Turanci. In kuma kai ba daidai ba, dariya za a maka.
Gaskiya. Tun ana dariya haka zo
Haka zo ka kware. To haka a to nan kuma in kai ka ce ma baka gane ba, sai malamin ya maka da Hausa.
Gaskiya ne.
In ga to ba za a samu ci gaba.
Gaskiya. Shin ya kike ganin ilimin 'ya'ya mata a arewacin Najeriya?
Za a samu ci gaba.
Akwai a lokacin zaki kwatanta lokacin da ku kuka yi karatu da wannan century ɗin da muke ciki, shin akwai canje-canje da nasarori da aka samu, ko har yanzu dai muna nan a inda
Na alhamdulillahi an samu ci gaba, saboda a da da wuya ki ga an sa 'ya mace a makaranta. Idan family haka akwai maza biyu da mace ɗaya, sai a ce to ai mazan su ne muhimmanci.
Su za su
Su za su je makaranta, su za su riƙe gida, ita ko wani ne zai aure ta. Ba a bashi muhimmanci kwata-kwata. To amma over the years, saboda faɗakarwa da ake yi da kuma mutane suna gani zahir muhimmancin ilimi da kuma irin nasarar da ake samu, a hankali a hankali iyaye suna bari yaransu mata su je makaranta. Kuma alhamdulillah waɗanda suka je suna samun kyakkyawan sakamako Wanda shi ma yana encouraging wasu a su ce to bari su bar 'ya'yansu su je.
haka. Shin ya batun iyali? Shin a cikin iyalinki yanzu nawa? Kuma a cikin 'ya'yanki akwai wacce take sha'awar ta zama kaman ke da aikin jarida, ko kuma akwai wacce take irin kwaikwayon wasu abubuwa, legacy da kika bari?
To akwai 'yata guda ɗaya wadda ta karanta mass communication, ta yi graduating 2 years ago. Amma cikin ikon Allah ba aikin NTA take ba.
Ikon Allah, an samu canji kamar keke.
Kwarai ƙwarai. Tana aiki a Federal Inland Revenue Service.
Sarki.
Eh, amma kuma a can ɗin ma fannin kamar public relations, wanda shi ma yana yanayi da aikin jarida.
Haka ne. Shin a rayuwar ki, ranki daɗe, menene in kika tuna kike cewa kai, dama baki ga wannan moments ɗin ba, dama bai faru a gaban ki kin gan shi ba? Irin in kika tuna abin, wani abu ne da ya taɓa faruwa ko wani incident da aka taɓa yi a gaban ki wanda kika ji baki ji daɗin sa ba. Me shi wannan abu? Kuma
To akwai abu guda biyu da ba zan taɓa manta da shi ba, kuma suna cikin irin experience da mutum zai samu in dai yana aikin jarida. Na farko shine akwai lokacin da aka yi yajin aiki, NLC suka yi yajin aiki a Bauchi. Aka yajin, aka ce to duk wanda bai zo ba aka sa rajista, za a rubuta sunan shi, za a kore shi daga aiki. Ni kuma a matsayina na reporter kuma da take aiko rahoto headquarters, sai ne wannan rahoto na aiko. Ashe gwamnatin Bauchi lokacin Ɗahiru Deba shi ne gwamna, bai ji daɗin abin ba. Dan me yasa za a ce haka bayan an ce kowa sun daidaita? Ya za a ce Bauchi ba a daidaita ba, kuma a ce ni ce dai? Kuma a lokacin mijin yayata shi yana Commissioner of Justice. Kawai ina zaune a office sai aka zo aka ɗauke ni, aka tafi da ni, aka sa ni gaba.
Ƙalubale.
Eh, yaya za a yi wai ina biting the fingers that are feeding me bayan inda ina gwamnati? Eh, ni ai kamata ya in kare gwamnati, ba in tona wa gwamnati asiri ba. To ciki ikon Allah, lokacin GM ina Bello Sule, da ya ji labari sai ya zo.
Sai ce, "Ai ba ruwanku da wannan, reporter ta ce. In an yi ba daidai a NTA ba, ni ne GM. Ni ya kamata ku kirawo." Shi kenan sai suka ƙyale ni. Shi ya zauna ya musu bayani, suka dai ban sanya suka karasa ba. Sai kawai na koma ina ta tunani, to yanzu ni laifin da ne? Ya ce shi ya tabbatar abin da na faɗa gaskiya ne, ba ƙarya a cikin da na yi ƙarya shi ne na yi going against ethics in profession ɗina. Amma gaskiya na faɗa, don gaskiya ba ta yi muku daɗi ba, ai bai zama laifinta ba. To da shi sai kuma na biyu, akwai lokacin da aka yi faɗa a Bauchi, faɗan addini. Muna ofis ina aiki, aka fara tashin hankali tsakanin Musulmai da Kirista a Bauchi. Aka dinga kashe-kashe, kawai sai a kwankwasa gidan mutum a fito da kai a yanka ka kamar rago.
Subhanallah.
Gari ya ruɗe, muna a ofis da muka kwana.
Ku ce to ku ya za ku yi ku fito?
Ai aka ce kar mu fito ma a ofis, aka aiko police security suka yi gadin ɗinmu. Sai da safe gari ya waye, ashe an yi kashe-kashe yadda ba kya tsammani.
Subhanallah.
Wallahi tallahi, da safe aka sa police su kai mu gida. Cikin motar nan da muka fito za a kai ni gida, na ce ni ko ba za a kai ni gida ba, a zagaya da ni sai na ga me aka yi. Sai na ga kwakwab. Kika ga takalma waye akan hanya.
Wannan kin cika cikakke 'yar jarida na sara.
Kai, kai, alhamdulillah. Wannan abu ya bani tsoro ƙwarai da gaske.
Dole.
Aka zo kwata kwata kwata, da yake duk yawanci zaki ga duk Christians na su ne masu businesses.
Haka ne.
Wani pharmacy, wani waye, din nasu ne.
Wayyo Allah.
Suka gudu, suka kwashe, suka tafi Jos. Kasuwa zaki ga ba abin da zaki siya, chemist ba lafiya, ki rasa inda zaki siya magani.
Subhanallah. To me amfani?
Wallahi tashin hankali.
Tashin hankali bai yi ba.
Kai, ba na fatan Allah ya ƙara nuna min irin wannan tashin hankali.
Amin ya Allah, Allah kai ya nuna mana ma baki ɗaya.
To, alhamdulillah, alhamdulillah.
To shin me kike alfahari da shi a rayuwa na nasarorin da kika samu da gwagwarmaya da kika yi? Me kike tunani yau ko da ba kya duniya za a tuna ki da shi, a ce wance ta yi kaza, ta yi kaza?
A cikin abubuwan da dai ko na riƙe a aiki na a NTA, da na aiki shekara 35 kafin na yi ritaya last year.
Masha.
To kafin nan na yi general manager NTA Abuja, na yi general manager a NTA News 24. Kuma na zama abin na head of corporate affairs na NTA headquarters gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
So a wannan lokutan akwai abubuwa da dama. Na farko dai training.
Haka ne.
Abinda na riƙa ina mentoring ƙananan 'yan jaridu da suke tasowa, musamman masu son karanta news 'yan arewa.
'Yan jarida. Haka ne.
Saboda mu kalilan ne. Kuma yana da kyau a ce muna samun wakilci a wannan level ɗin. So mutane da yawa, akwai ta Fatima Umar Buba wanda ta fara karanta news, har tana karanta News Extra bayan ni. Har mutane sukan kira da su tambaye ni ta ce ko kanwata, dan tana yin abubuwa kamar ni.
Eh, tana koyi.
Eh, na ce a'a, kawai dai na yi mentoring ɗinta tun muna Channel 5.
Haka ne.
To wannan ina ganin iyakar abin da zan iya, gudunmuwar da zan iya bayarwa kenan wurin inganta aikin jarida ma gaba ɗaya.
Harkar Gaskiya ne.
Tunda ni na amfana da shi, sai kuma in koya na baya, a kwaɗaita musu.
Haka ne.
Akwai mutane da yawa yanzu da suke za su ce, "Ai na fara aikin jarida ne, na karanta mass comm saboda ke."
Gaskiya mutane da yawa ko dan ke yake kusan da yawa ba, ina jin daga Hajiya Hauwa Baba Ahmad Sai ke kawai wanda kuka fito a arewa da aka san kuka yi shura.
Kwarai da gaske. Kwarai, ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. To alhamdulillahi, ina jin daɗin wannan. Kuma a yanzu ma da na yi ritaya, na ci gaba da training ɗin mutane so that za mu samu ƙara yawa 'yan arewa, kuma za a inganta aikin jarida.
Haka ne. 'Yan arewa. Shin me kike ganin yake hana 'yan arewa shiga harkar jarida? Kunya ce ko kuma irin ba confidence ɗin ne da
Ai kunya ce dai ko tun farko dai, dan ni na tuna lokacin da na fara aikin jarida, mahaifina sai da ya ce, "Oh, ki rasa aikin da zaki sai aikin jarida?" A lokacin ana ganin 'yan jarida muddin aka ganki a TV, sunan ki 'yar iska, sunan ki ya available.
Sunan ki 'yar Haka ne.
Kina gama news, kafin ki fito zaki tarar da wani ya aiko direban shi da mota ya ɗauke ki.
Inna lillahi.
To irin yanayin yanda ake aikin kenan.
yadda ake tunani
Wannan kuma in dai har kana da mutunci, ka san ba za ka taɓa bari 'yarka ta yi wannan ba. So a hankali a hankali yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mu da muka fara fitowa muke lullubi.
Gaskiya ne.
Kuma cikin ikon Allah management ɗin NTA bata hana ba.
Alhamdulillah.
So that zaka mu fito daban. Za mu nuna cewa eh, ko yaya kike, kina da addinin ki, kuma ba zai hada yawa, ba zai hana kike aikin ki.
kina da al'adarki da addinin kuma kina tsare mutunci. Gaskiya.
Sannan kuma a yin aikin ma da muka, saboda akwai abubuwa da yawa da za su iya hana mutum. Kin ga na farko dai yanayin aikin. Aiki ne da ake yin shi daga safe har dare, ba break. Aiki ne da ake yin shi so 7 a sati, wato koyaushe kenan.
Kullum akwai rana ba hutu.
Hutu, public holiday kake ba kya yin shi. Lokacin da na aiki ban san zuwa suna ba, ban san zuwa biki ba. In ma za a ce a babar da ita tana aiki NTA. Da nake tare da yaya da kowane ko sallah sai dai mu je Kano sallah. Haka za a tafi a bani saboda ina aiki NTA. To yana da wannan ɗaukar lokaci.
Wannan ma ka wani babban ƙalubale.
Yau,
In ba kana da jurewa ba za ka iya.
Yawwa, sannan kuma in ba kana da miji mai fahimta ba.
Gaskiya.
Na tuna farkon da muka yi aure, mijina in ya ga dare ƙarfe 10 ta yi ban dawo ba, sai ya je NTA.
Allah sarki.
Sai ya je ganna a zaune ina aiki, sai kawai shiga mota ya dawo.
Allah
Sai ya kwanta ya bacci har ya saba.
Allah sarki.
To ba duka kowane namiji ne zai yadda da irin wannan ba.
Haka ne.
Wasu ba sai su ce to na yadda zaki aiki a NTA amma a admin.
Eh, haka.
A admin, dan lokacin tashi ƙarfe 4, 5 ki tashi ki dawo gida.
Allah sarki.
To aiki NTA fa aiki ne mai cin rai, mai ɗaukan lokaci. Na tuna lokacin da na yi retirement da aka je mai gida na ya je aka ɗan send off haka, ya yi magana ya ce to alhamdulillah yanzu ya samu matar shi.
Matar shi,
Da yana da kishiya da NTA, kuma NTA ta yi gaba. Dan ya ce wata rana kila in ya buɗe da shi sai ya ga na kwashe su duka na kai NTA.
Allah sarki.
To haka abin nan din yake.
Allah sarki.
Amma mutum idan ya tsara abin yanda kowane ɓangare zai samu nashi lokacin, ya samu kuma miji Mai fahimta da kuma wanda zai supporting din shi.
mai fahimta. To Allah ya sa a dinga samun mazajen da za su fahimta 'yan arewa.
Wallahi da kuma 'yan uwa sannan kuma su ma iyaye in suka gane ba lallai ba ne mutum yana aikin NTA ya zama ɗan iska.
Haka ne. Gaskiya.
Za ka iya zama ɗan iska ko a ina kake.
Kowane irin aiki.
Abin a rai yake.
A rai ne.
A rai yake.
Gaskiya ne.
Aiki ne da ya kamata a ce akwai 'yan arewa da yawa su ma su taimaka.
Haka ne.
Ai wasu matsalolin da muke samu a arewa ba wanda zai iya bada labarin su sai mu 'yan arewa.
Haka. Ba mu Babu, sai mu 'yan arewa.
Sai mu 'yan arewa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. Masu kallo da sauraron mu, da fatan kuna ilmantuwa kuma kuna nishaɗantuwa da tattaunawa da muke da wannan jajirtacciyar 'yar jarida wacce ta ga jiya ta ga yau, kuma insha Allah ake shirin ganin gobe ma da ita. Bari mu ɗan je mu ɗan huta, in muka dawo shirinmu zai ɗora.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a turakar Hindu mu leƙa gida.
To kaga iyamuran nan haka suke meeting da manyansu da ƙananansu. Wanda yake da weakness, rauni, za ki ga sun haɗa kai sun mara masa baya.
Mu ma abin da ya kamata kenan mu
Ba wanda ba ya ji ba wanda ya gani. Wallahi to haka ya kamata mu dinga yi. Haka ya kamata mu dinga yi. Shi in yadda za mu samu nasara kenan. Haka za ki ga sun ba mutum goyon bayan na haka har ya girma, shi ma ya kafu, ya tashi akan kafar shi, ya kuma ɗebo wasu.
Ya kuma ɗebo wasu, a kuma sabon zubi.
Ai sabon zubi, haka ake yi.
Masha Allah.
Yarbawan nan ma haka suke. Yau in kika ga chief executive Bayarabe ne, to ba shakka bayan kwana 2 za ki ga duk yawancin ma'aikatan wurin Yarbawa ne. Suna da plan.
Haka ne.
Sun san ciwon kansu.
Suna da tsari.
Suna kuma sun san ciwon kansu. Sun san ciwon yankin da suka fito. Ba sa taɓa mantawa. To mu kuma ina in dai
Wai sai a ce ko yawan da muka yi ne yasa duk ba a irin waɗannan abubuwan. Sai a dinga cewa wai dambu ne yayi yawa baya jin mai.
Anya yawa a'a, ba yawa, wallahi. A'a, kawai dai rashin tsari ne, rashin tsari da kuma bin ka'ida. Lokacin su Sardauna, na tuna babana yana ba mu labari, suna zaune haka ake kakkama su a sa su makaranta dole.
Ka ji gata.
Eh, da ba ruwan shi da ko musulmi ko ba musulmi ba.
Kawai dai ka samu ilimin dan na ƙasar ka samu nasara.
Saboda kuma a ba su aiki, a sa su a wurare daban-daban saboda su iya din su kware kuma su yi aikin. A dama da su.
Bari in sake dawo ke baya. Na tambaye ki na ce rayuwar secondary, primary, university, wanne ne ya fi miki daɗi?
Kai, rayuwar university ta fi daɗi.
Ta fi daɗi.
Primary da secondary duk ba ka da wayo, shirme kala-kala.
Haka ne. Haka ne.
Wani abin ma an ka tuna shi ko aka gaya ma sai ka ce ba kai ka yi shi ba.
Ba kai kai ba, haka.
Amma university Hankali ya zo. Kuma yanayin university ɗin daban ne, rayuwa ce ta, me zan kira ta, ba ruwan kowa da kowa. Ke za ki kula da kanki. In kin ga dama ki zama Ta kirki.
Ta kirki.
In ba ki ga dama ba, ga abubuwa za ki gani kala-kala. A nan ne ake Kwarai da gaske, a nan ne ake proper training.
Musamman ku da kuka yi ABU.
Za ki haɗu da mutane daban-daban, yare daban-daban, addini daban-daban.
Al'adu.
Yawa, wasu ma in suka je ba sa shiga aji makaranta. In kin ga dama ki biye musu. Wasu kuma abin da ya kai su ɗin nan shi suke yi. Za su dage kuma za su yi ƙoƙari su fito da flying colors.
Alhamdulillah.
To yanayin university yanayi ne da ake, me ake cewa ne, permissive environment. Saboda haka in kika going through
Abin da ka tsara za ka yi nan alkhairi kanka.
Kanka.
Shin ya yanayin ƙawaye da aka yi karatu da su, har yanzu ana zumunci?
A ƙwarai, akwai su sosai. Kin san yanzu yanda yanayin social media
Wani lokacin kin ga aikin ki yayi yawa, wasu ce lokaci.
Za ba a yi da ni Amma yanzu kisa ana su group group, su wani abin na, me ake kiran abin, remembrance haka.
Oh, reunion.
Reunion.
Eh, haka.
Ana reunion da sauransu. To wasu sai a haɗu a gaggaisa, wasu ma za a shekaru ba a gansu ba sai irin wannan yin reunion din. To alhamdulillahi ana haɗuwa, kuma ana akwai Old Girls Association da ake yanzu. Ana meetings, ana zuwa, ana taimakawa domin a inganta ilimin makarantar da muka bari.
Gaskiya, da kuma
Da kuma zumunci. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, alhamdulillah.
Ina godiya sosai da lokacinki da kika bani. Ina fatan kuma duk lokacin da na kuma zuwa gare ki domin neman shawarwari da kuma mu sake jin wasu abubuwan da za su taimaka mana mu da yanzu muke ƙoƙarin koyon aikin, za ki ba mu haɗin kai.
Insha Allah.
Na gode, na gode.
Insha Allah.
A madadin Turakar Hindu da dukkan crew members ina, muna miƙa godiyan mu gare ki da lokacinki. Masu kallo da sauraron mu, wai, wallahi ban so hirar nan ta katse ba, amma yanayi da kuma ita ma dole mu ɗan bata guri ta huta, dole mu ɗan tsagaita. Insha Allah na san za ku dinga son ku dinga ganin ta a koyaushe. To in dai dama ta samu da akwai abubuwan da suka taso ko kuna son ku yi ɗan tambayoyi a gare ta, to za ku iya bibiyar Turakar Hindu. Muna kan Facebook, Instagram, YouTube channel ɗinmu domin ku dinga bibiyar mu. Kuma muna buƙatar a yi mana liking, a mana sharing, because irin waɗannan mata da muke zaƙulo muku ya kamata ku dinga sauraron su domin ku ƙara ilimi kuma ku sake sanin irin gwagwarmayar da suka yi kafin suka kawo matsayin da suke a yanzu. A madadin crew members ɗina da 'yan uwa da abokan arziki da koyaushe suke taimako na, ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa mu haɗu a wani satin domin mu sake ganin wacce babbar kifanyar za mu zaƙulo muku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.